IPO.
Yallaɓai sir.
Me ake ciki game da batan yaron Alhaji Yakubu kafin gwamna?
To, mun je mun yi bincike a gidan, sai muka taho tare da mai gadi da masu aikace-aikacen gidan.
To, wani information aka samu zuwa yanzu?
To, har yanzu dai ba wani bayani a kansu, suna nuna cewar ba su san ma abin da ke faruwa wasu.
Dole ne a faɗaɗa bincike. Cikin awa 24 nake so a gano inda jaririn nan yake.
To yallaɓai, ga list ɗin mutanen da suka ziyarci gidan daga haihuwar jaririn zuwa ɓatan nasa.
Okay. IPO, yanzu duk waɗannan mutanen an tuhume su?
Da an tuhume su yallaɓai, kuma suna nuna cewar suna da gaskiya ne akan abu.
IPO.
Ranka ya daɗe.
Ina so a ɗan ƙara tsaurarawa. Wataƙila akwai wata gaskiya da suke ɓoyewa. Ka ji ko?
Ok, thank you, sir.
Yawwa.
Permission to carry on.
Carry on.
Assalamu alaikum. Ku yi haƙuri Hajiya, na baku kuna ta jira na.
Ba damuwa likita.
Ke ce ba lafiya ne ko Yasmin ce?
Ba ni bace likita. Yasmin ce. Wata matsala ce ta samu da mu likita. Shi yasa nake neman taimakonka da ka taimaka mana.
Wace irin matsala ce Hajiya?
Yasmin, fita waje ki jira ni.
Ina sauraron ki Hajiya.
Taimako nake so ka yi min likita. Kuma ko nawa kake so zan baka.
Kowane irin taimako na kike nema Hajiya, zan iya miki inda ya shafi fanni na. Ki sani fa shekara 7 kenan ina matsayin likitan ku.
Likita, ciki nake so ka fitar wa Yasmin.
Ciki kuma? Yaushe Yasmin ta yi aure ban sani ba.
Ba aure ta yi ba likita. Wata ƙaddara ce ta ratsa mana. Shi yasa nake neman taimakonka. Don Allah ina so ka cire mata cikin nan. Likita, ba tare da kowa ya sani ba.
Ki yi haƙuri Hajiya, ba na ɗaya daga cikin da likitocin da suke zubar da ciki. Ki sani Hajiya, shi abortion yana da matuƙar hatsari kuma hukunci ne mai tsanani ga duk wanda yake aikata wannan aiki na zubar da ciki a dokar ƙasa.
Haba likita, ko ba ka yi ya kamata a wannan lokacin ka fara. Duk kuɗin da kake da buƙata likita zan baka.
Ba magana ce ta kuɗi ba Hajiya, magana ce ta bana yi.
Yanzu likita, ba za ka taimaka mana ba?
Taimako ɗaya zan iya miki. Zan haɗa ki da wanda zai iya miki wannan aikin.
Yawa likita, a ina yake?
Gashi, sunansa ne, adireshinsa yana sama.
Ka tabbata a yau zai mana?
Na tabbata zai yi miki tunda aikinsa ne.
To likita, na gode.
Ba damuwa.
Amma likita, wannan maganan ta zama sirri tsakanina da kai, daga ni sai kai. Ba na son kowa ya ji wannan maganan.
Ba komai, hajiya.
Kawo ruwa. Duba waya ta, yake kira na.
Dr. Gali ne, sir.
Hello, doctor.
Hello, ranka ya daɗe.
Kana lafiya? Dakta, ya kai shiru? Dakta, magana fa nake yi, ina riƙe da waya.
Dama game da iyalinka ne.
Me ya faru da iyalin nawa?
Eh, sun zo yanzu da ita da Yasmin. Yasmin ɗin ɗauke da juna biyu. Tana maganar sai a yi mata abortion. To amma ni ban yi ba gaskiya. Amma dai na ba ta adireshin wani da za ta je ta samu. Shi yasa na kira ka domin in sanar da kai halin da ake ciki.
Likita.
Hajiya.
To amma alluran da za ka yi mata ba za a samu wani matsala ba ko?
A Hajiya, wace matsala kuma? Hajiya, wanda fa ya turo ki nan fa ya san cewa na kware a wannan aikin. Wannan aiki na ne fa. Ba wani matsala da za a samu.
Kamar wani lokaci kake ganin za a gama mu tafi gida?
Eh to, wannan aikin fa kwata-kwata na ga yau za a iya sallama ta, sai dai kawai idan da ko kaman bleeding haka ko dan ciwon ciki shine za ta iya kaiwa gobe, maximum dai jibi gaskiya. Kuma ni ina ba da shawara ma, why not mata wankin ciki man an gama.
Likita, yar hawa budurwa za a yi wa wankin ciki? Ciki kawai na ce ka zubar mata, ba wankin ciki ba.
Ciki na ce ka zubar mata.
To Hajiya, shikenan, ina ganin kawai a bani da ni in ci gaba da aiki na, muna ɓata lokaci.
Yasmin, ki kwantar da hankalinki. Ya ce ba za ki ji zafi sosai ba.
Mr. Man, ya za ka shigo min clinic ba tare da izini na ba?
Me yake shirin faruwa ne?
Girki suke, mu je mu sha jini. Super kill, super kill, gudu, guduwa kenan.
Super Kill ya kashe sauro urmus don bacci cikin walwala.
Azman shine zaɓin ku na farko wajen tafiyar jirgin sama cikin sauƙi akan lokaci duk inda za ku je cikin Najeriya.
Shi jirgin sama rahama ne, mutum zai je inda yake so cikin sauƙi, lokaci kalilan.
Azman suna da jirage masu tashi a kowace rana daga Lagos zuwa Kano da na Abuja zuwa Kaduna da kuma sada ku da jiragen da za su kai ku Maiduguri, Gombe da Port Harcourt har da Owerri, Benin, Asaba ta hanyar Abuja.
Domin mu biyan bukatanmu da na rayukanmu da na iyalanmu da kuma duk na fasinjojin da suke bin mu shine priority akan abin da ya sa mu cikin wannan harkar.
Ku tuntubi ofishin Azman domin sufuri a sabon jirgin mu mai taken A340-600 wanda aka kera domin ɗaukar fiye da mutum 400 a doguwar tafiyar ku zuwa Haji da Umara. Ma'aikatan mu ƙwararru ne a fagen. Za ku iya sayan tikitin jirgin Azman ta hanyar buɗe shafin airazman.com ko ta amfani da manhajar mu ko a filayen tashin jirgi ko kuma a wuraren sayar da tikiti. A tashi lafiya, a sauka lafiya tare da jirgin Azman. Jirgin Azman shine zaɓin Arewa 24.
Labarinki labarina Arewa, Arewa 24. Wai wai wai, sunana Malam Ciroki, Ciroki ikon Allah. Da ni da kai da ke, ku taho mu zo mu zauna a gindin talabijin daga kowane lokaci muna kallon Arewa 24.
Sakariya. Tun ɗazu nake jiran ki ki kama ruwan nan, amma kin tsaya kina ɓata lokaci. Ke da ba isa aike ki ki da wuri ba. Daina murɗa min, kar ki lalata min, ban sa ki ba. Ki je ki haɗa min salat. In na fito da shi zan amfani. Saura ki tsaya shiriritan nan taki.
Mama.
Menene kuma?
Mama.
Menene?
Allah ya baki haƙuri. Dama zuwa ne na faɗa miki cewa har yanzu Hajji Andi bata fito daga ɗaki ba. Maybe tana jin haushin abin da ya faru ne jiya.
To bari in na gama sai in je in ji ko menene. Zan je in same ta.
Ta.
Me kuma je ki? In mutum bai zo ya hau ba su ce bai hau ba. Ya hau yana gumi ko ba su yaba ba.
Ha, Fulani. To ko ke fa? Inda kina motsa jikin nan ai da likita ba zai samu abin faɗa ba.
To ya na iya, tunda dai ya zama mun bala'i ai dole ne in yi ko? Amma in ba don haka ba, Ni fa haka halitta na take. Ko in yi ciye-ciye ko kar in yi ciye-ciye, haka Allah fa ya yi ni.
Fulani, shi likita ya bincika ne ya gano cewa sigan da yake jikinki ya wuce na ka'ida. Dalili kenan ai.
To yanzu duk mutanen da ke duniyar nan da suke shan rake, duk cikinsu a ce ba wanda shugan shi ya ɗaga sai nawa.
Fulani, barin je in ɗauki abin da zan ɗauka.
Kaji, dan Allah, dan Allah, ki taimake ni ki daina yin wannan kukan. Ni wannan kukan naki in ban da ɗaga mu hankali ba abin da yake yi. Kar ki manta fa, jami'an tsaro suna nan suna iya abin da za su iya yi wajen gano jaririn nan.
Ba dole ma in ɗaga ma hankali tunda yaron nan ya ɓata. Mai jami'an tsaron suka yi? Ba abin da suka yi.
Ba haka ba ne. Ki tuna fa, ni ina iya abin da zan iya yi akan gano jaririn nan. Jami'an tsaron nan suna iya iyawarsu wajen gano jaririn nan. To menene na kuka? Kash.
Cika belt.
Yaya haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Badiya, kin ci amana ta. Yarinya har ta ciki a gidana, amma ki kasa gaya mun. A ringa ɓoye mun.
Baban Yasmin, babu wanda ya ci amanan ka. Sila ma kai ne dalilin haka. Lokacin da nake tarbiyyar yaran nan kana ina? Sai yanzu da ka dawo, za ka zo ka tada min da hankali?
Kamar ni, ya ta ce wannan aika-aika kuma ki rufe mun.
Haba baban Yasmin, so kake ka kashe ta? Sai dai ka haɗa mu gaba ɗaya ka kashe mu, ka huta.
Ke, ko ki gaya min wanda ya yi miki cikin nan, ko na gurguza miki kafa.
Wallahi ba laifi na bane ba.
Ba laifin ki bane, laifin uban waye? Gaya min waye.
Ka bi mu a hankali, idan ka ba a hankali ni da kaina zan zauna da kai in baka bayani.
Ba ke nake so ki gaya min ba, ki bata ta gaya min da bakinta. Gaya min waye. Ina jin ki.
Wani malamin mu ne ya yaudare ni ya zalunce ni, da na san ne ta ban je wajensa ba.
Malamin ku? Ya isa, ya sunan malamin?
Fulani! Fulani!
Na'am.
Yi sauri mana da Allah kan lokaci ya wuce.
Gana ina zuwa. Ya haƙuri.
To ko kifa, ina Rayya kuma?
Rayya kuma. Da ita za mu?
Ni da ke kawai za mu tafi wajen shopping ba tare da 'yan rakiya ba?
To amma na ga security nan ai.
Eh, ko akwai security, amma da ya kamata ku da 'yan rakiya. Da Allah kira ta.
Rayya! Rayya!
Na'am.
Amma yaushe rabon da mu je shopping mu biyu? Tun Salma fa tana yarinya.
Ba gashi yanzu za mu je tare. Tuna baya shine roƙo.
Hajiya, gani.
A'a. Ni da nake son in kira ki ki shirya, ashe ke a shirye ma kike gaba ɗaya.
Ai dama Daddy ya ce in shirya.
Ashe dama ka gaya mata tare za mu fita.
To sai me? Da Allah zo ki wuce mu tafi. Mu je mana.
Mu je mana. Ya dai?
A ni ina yarinyar da muka zo da ita ne nan?
Au, Hajiya. Yanzu nan ta yana ina tunanin wasu kayan ta tafi ta dubo.
Ok. Ni kaya ne duk ƙanana ai. Duk wanda na gwada sai in ga yayi kaɗan.
Ai, ke ɗin ce tubarkalla. Kin tuna wata mata da ake talla da ita wa ita Super Mama?
Haba, Your Excellency. Dududu ni kibar ta guda nawa take?
Haka ne.
Ina ga in je in gwada wa'annan ko?
To je ki gwada, amma da Allah ki sauri don mu bar wannan wajen. Ku yi sauri da Allah. Fulani.
Na?
Me nake gani haka?
Your Excellency, ba fa da yawa na ebo ba, kuma ka san mun dan daɗe ba mu zo shopping ba. Kuma wallahi wannan ko kaɗan babu siga ma a cikinsa.
Fulani, wai me yasa ke ba kya la'akari da abin da zai shafi lafiyar ki ne? Me haka?
Kai haƙuri, zan kula, yau ne fa ɗaya kawai. Kai sauri ka haɗa kaya kai lissafi.
Wai ina Rayya take ne?
Daddy, kaga kayan da na ɗibo. Kun kuma in je in ɗibo wasu.
Rayya, dare yayi. Ya isa haka, mu tafi gida kawai.
Ke? Wannan kayan fa?
Mommy, Daddy ne bai ce ni ma in je in ɗibo.
Alhaji. Ah, ka ce Rayya kawai na rako shopping. Za ki wuce ki je ki mai da shi ko sai na buge kan nan naki mai kama da shantu.
Haba Mommy, dan Allah, Daddy ne bai ce ni ma in je in ɗibo duk abin da nake so.
Ina faɗa kina bani ansa Rayya, ina faɗa kina faɗa ko?
Kin gane? Kin gani Fulani, abin da ya dace. Yanzu a haɗa wannan kayan, ke ma chocolate ɗin naki duk a haɗa gabaki ɗaya. Gashi. Haɗa maza maza maza.
Kaka! Kaka, yi mana tatsuniya.
Gata nan gata nan ku.
Ta zo mu ji ta!
A wani lokaci can da daɗewa, an yi wani yaro mai hankali, burinsa mamansa ta yi alfahari da shi fiye da kowa.
A gida yana ƙoƙari, haka ma cikin gari. Kowa na yabonsa, sadaukin kowa. Ko a wajen sallah, baya jinkiri. Ko a makaranta, yana ƙoƙari.
Shi ne nawa gwanin yana sani alfahari.
Baba, wataran mu ma za mu sa kai alfahari da mu.
Gwanaye na, tabbas na san za ku yi.
Ga abincin da gwani ya fi so.
Indomie!
Yaɗa ɗabi'ar iyali mai kyau a lokacin da ake cin Indomie. Taliyar Indomie, ingantaccen ɗanɗano da ya dace da ku.
Iyalai na suna kan gabar shan miyan taushe da ba su taɓa ɗanɗana irinta ba.
Kamar yadda na sani, sabon ɗanɗanon Dangote yana tattare da kayan ƙamshi da suka dace.
Sabon ɗanɗanon Dangote shi ya dace da miyar kuɓewa ta, ƙamshinsa da ɗanɗanonsa suna da ban mamaki.
Ai wato dunkulen Dangote mai daɗin ɗanɗano shine wato in na gwamutsa da yaji na sai ya gyara yajin ya sa nama na ya daɗi. Shi yasa kake ganin jama'a suke layi a nan kullum.
Gabatar muku da sabon ɗanɗanon Dangote yana ƙara wa abinci ƙamshi da ɗanɗano na musamman wanda iyali za su so.
Abincin duka ya cinye, kwanan ma kuma ya lashe.
Sabon ɗanɗanon Dangote shi ne ya dace, gwada shi a yau.
Duka na tashi ban jira a ce sai.
Wannan masara tana da tauri.
Man man.
Oga.
Wancan mutanen ba sa su faɗa gaskiya. Suna da taurin kai, ba sa su faɗa gaskiya.
Oga, ni fa ina tunanin mutanen nan ba su san komai ba akan ɓatan jaririn nan.
To ta yaya suka sani jariri ya ɓata? In ba da sanin su ba ne. A kowane sun sani.
To nan dai kuma abin da akwai ɗaurin kai kan.
Wani shirme ne wannan? Me kuke yi haka? Eh? Na zo na ba da rahoton batan ɗana. Maimakon ga kun tashi tsaye akan maganar nemo yaro na, na zo na tare kuna ta hira. Me wannan?
Haba Alhaji, me yasa ka ga mana ɗawa nan ma?
Wannan ai shirme ne kuke yi. A hakan ne za a ga yaro na? In ba da rahoton batan yaron a nan wurin? Sai in zo in same ku kuna hira? Kuna ta gurzan masara da baki, kuna ta me kenan wannan kuke yi to? Eh?
Nan fa police station kake, ya kamata ka san duk abin da za ka faɗa.
Ka ce police station? Amma ba kirikiri ba ne ko? Nan ba kirikiri ba nake aiko?
Kai, kai, me yake faruwa ne a nan haka?
Easy. Ni ne nan nake magana, Yakubu Kafi gwamna.
Alhaji, ba ma son hayaniya a nan.
Au, hayaniya ma nake? Ɗana ne fa ya ɓata, na danka amanan nemo yaron nan a nan wurin, sai na zo na tarar da su suna ta gaguyan masara kamar tsofaffin burai. Suna ta hira a tsakaninsu. Me kenan wannan suke yi a nan?
Malam, idan ba kai hankali ba, zan kulle ka yanzu a nan. Idan hayaniya kake buƙata, ka fita can waje ka yi, amma ba a nan ba.
Yallaɓai, ni ba hayaniya nake yi ba. Kamar yadda na faɗa, yaro na ne aka sace. Na zo nan na danka alhakin nemo yaron nan a kawo. Sai na zo na tarar suna ta hira a tsakaninsu.
To amma ta haka za ka ga ɗan naka? Ka zo kana tawa ma'aikata na hayaniya? Tun da muka samu rahoton nan, mun kasa zaune, mun kasa tsaye. Amma ka zo nan kana mana faɗa. To shikenan, tunda kai ka fi mu iya aiki, bari mu dakata da binciken a nan. Kai sai ka zo ka ci gaba.
A'a, yallaɓai, ai haka? Ni ba ɗan sanda ba, na tafi bincike?
To tunda ka san haka, ka bar mu mu yi aikinmu. Kuma kar ka sake zuwa nan kana mana faɗa.
Ni ma abin da ya sa ranka yaɗe. Tun da aka sace yaron nan, matata ba yadda take. Ba ci, ba sha, ba ta bacci. Ita ma kada in rasa ta.
Malam, Allah zai bayyana shi.
Amin. Kai, Allah shi kyauta. Allah shi kyauta.
Amin.
A yi haƙuri ranka daɗe.
Yasa, ka ga wani mutum? Hada haci. To, na wannan na sanitizer.
Your Excellency, ka ji abin da ya faru a majalisa ko?
Me ya faru?
To, Your Excellency, mutanen nan su Yakubu Liman sun shiga, sun fita, kai sun ma hana hayaniya suka tayar. Suka hana ma a gabatar da ma kudirin ma a tattauna shi a majalisa.
Serious?
Exactly, my deputy governor.
Dan Kunkuru, you must do something fast about this.
Dole ne, ranka ya daɗe, my deputy governor. Dole ne, amma ka san muna buƙatar majority na 'yan majalisa. Ranka ya daɗe, aiki ne yana hannunka.
Kar ka damu. I know what to do.
To, Your Excellency. To, Your Excellency.
Eh, yanzu ma daga police station ɗin nake. Na je na tambaye su, na ji shuru-shuru har yanzu, ya magana yaron nan?
Yaya ake ciki? Allah dai ya sa a gan shi.
Eh to, har yanzu dai suna bincike. Don sai da na je ma na buɗe masu wuta tukuna.
Insha Allah za a gan shi. Ni dai abin da nake so ka dinga bani update akan lokaci-lokaci.
To shikenan, ranka ya daɗe. Zan riƙa sanar da kai duk abin da ake ciki.
Na gode.
Na gode, sir.
Gaje, ki yi haƙuri, ki daina kuka. Don Allah, Allah zai bayyana shi. Ki daina kuka.
Anti, ki daure ki sha ruwan nan ko za ki ji sanyi a jikin zuciyarki. Ki yi haƙuri.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salamu, Alhaji, sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Sannun ku dai.
Ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya.
Ashe abin da ya faru kenan.
Wallahi. To ya za a yi?
Allah ya bayyana shi.
Amin.
Sannu da zuwa.
Sannu Gaje. Na gode. Na gode ƙwarai.
Haba ciyama, haba ciyama, ai sai kai min waya cewan kana zuwa saboda gudun samun saɓani, ai da sai in jira ka a ofis.
Ya zama waya? Labari ne na samu mara daɗi, na kasa samun nutsuwa har sai da na biyo ka.
To wani labari kuma ka samu yanzu?
Na samu labari cewa kun zauna da 'yan anguwan Badala da 'yan anguwan Yamma. Har ma kun shirya dab dab da dab yadda za ku riƙa ba su wuta kowace rana.
To yanzu wannan ne ta maka da hankali ka zo a fusace? To in dai wannan ne, kwantar da hankalinka. Ni da na zabga musu kuɗi, kuɗi kuma ba ƙaramin kuɗi ba, wannan sun ce ba za su iya biya ba. Kai kana za su iya biyan wannan kuɗin na gaya musu ne?
To ba zai daga mu hankali ba? Kai ka san nawa na kashe a harkar majar nan?
Ni ko na san haka. Amma kana ganin cewa ni zan iya barin wani harkan ta ɓare? Ni? In bar wani harkar ta lalata? Haba, haba. Ka in dai wannan ne, kwantar da hankalinka, zo ka shiga mota ka tafi.
Alhaji Buba Halilu, ka ci dubu sai ceto. Ci gaba da sa su a duhu.
Ba komi. Allah shi kai ka lafiya.
Haba, hankali na da ya tashi.
Allah shi kai ka lafiya. Na gode.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, miƙo Boxer ɗin nan, sauri mana. Ya karye.
Maganin sauro na Boxer baya taɓa karyewa.
Ni ne Boxer. Ga Boxer nan ya taho, maganin sauro, magani na cutar cizon sauro.
Bani Boxer maganin feshin sauro da ƙwari.
Boxer maganin ƙwari na feshi.
Na ce maka ka siyo BNC maganin sauro ɗan feshi ka ƙi. Yanzu gashi garin kashe sauro na mare.
To shi kenan kawai daga kashe sauro sai ki mare ni?
BNC maganin sauro ɗan Feshi shine amsa.
Bakin man da kike sa wa motar ki ba mai inganci bane.
Bayan ka ɓata min mota, ka zuba ƙasa, ka zo ka ce min mai na ma bashi da kyau? Ha? Tukuna ma wani mai kake son na yi amfani da shi?
Kin ga wannan? Shine Amasco engine oil. Shine yake sa inji ya laushi, yake korar hayaki da tsatsar inji, inji ya fes, sannan kuma yana rage shan man mota. Shi yasa mu kanikawa muka yadda da ingancin Amasco engine oil.
Tuntabara tara, kwai tara, ɗa tara, zana gari tara, in ga mutum tara. Ni Abdul na Ankara, sunana Young Abdul from KD. Yara, mu ci gaba da zuwa makaranta domin.